Bai dace malamai su nuna tausayi ga mutumin da ya ƙarar da ƙarfinsa wurin saɓon Allah Ta'ala a fili da kuma kiran jama'a zuwa saɓon. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Yake ƙanƙarar da duk rayuwar shi wurin shirme da lalata tarbiyyar yaran matasa da tsofaffi, maza da mata, inji Muhammad Abdulhadi Abu Jinan, inda ya ƙara da cewa kuma dama irin waɗannan masu bayyana saɓo a fili kuma suna kira ga saɓawa Allah Ta'ala, sannan kamar yadda rayuwarsu ya nuna su ba ruwansu da bin umarni da hani na Allah Ta'ala, Allah Ta'ala zai cika musu zuciyarsu da baƙin ciki da damuwa, depression. Allah Ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya bijire ya kau da kai daga koyarwar Ƙur'ani da ambaton Allah Ta'ala, to lallai zai rayu cikin baƙin ciki da damuwa, sannan Allah Ta'ala zai tashe shi makaho ranar alƙiyama. Amma in Allah ya shirya tuba, ƙofofin rahama Allah Ta'ala da yawa, sai ya gafarta mata. A nan muke son da ku bayyana mana ra'ayinku kan wannan batun. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.